Alaikum salam. Lafiya kalau. Kuna lafiya?
Ka gane ni kuwa, baba?
To, kamar dai na so in shaida ki. Ina fatan lafiya.
Gaskiya ne, na jima in daman tuntuni ina ta neman ka.
Eh.
Allah bai yi ba mun haɗu ba sai yau. Dama ina ta nema ne in baka haƙuri akan abin da ya faru.
Kai, haba, ai wannan ba komai, komai ya wuce. Eh, ba wani na mamanta da wannan lamarin wallahi. Ku dai ku riƙa sanin mutane za ku riƙa mu'amala da su. Kin gane ko? Amma da Allah ina son in tambaye ki wani abu. Duk da dai na ga na makara ma ga sallah ake. A wai dan Allah, shi wannan yaro me ya alaƙa ki da shi dan Allah?
Gaskiya zan gaya maka, ba saurayina ba ne.
Shi ɗin?
Ƙwarai da gaske ba saurayina ba ne.
Safna, kunnuwa na a ƙage suke. Ina so ki gaya mun wane ne Jabir.
Ni ba zan faɗa miki waye Jabir ba. Amma idaniyarki ita za ta gwada miki waye Jabir.
Kar ki min haka. Kin bani cikin zulumi da tunani. Ina so ki gaya min saƙon da yake cikin zuciyarki. Ki sanar da ni, kar ki ɓoye min.
Ni ba zan ce miki Jabir mutumin banza ba ne, kuma ba zan ce miki mutumin kirki ba ne, amma ke da kanki za ki yanke wa kanki hukunci. A lokacin da na nuna miki abin da nake son in nuna miki a kansa.
Safna, ke fa ƙawata ce, kuma yau saura sati 3 bikina da Jabir. Idan kin san da wata matsala, ki sanar da ni, kar ki bari wani abu ya faru da ni, ko kuma wani abu ya cutar da ni.
Kar ki damu. Matuƙar ina raye, ba zan taɓa barin wani abu mummuna ya faru da ke.
Na yarda da ke.
Ki shirya, gobe za mu je unguwa.
Kin san mahaifina ba zai bar ni na fita ba.
Ni zan sa ya baki ki fita. Assalamu alaikum. To, kinga. Abokanan harkar ma duk ba su zo ba.
Harka kuma? Wace irin harka?
Harka mana. Jin daɗi da holewa. Zauna ni zan. Turare mai ƙanshi.
Allah, ke ma kin ji ƙamshin.
Na ji.
So nake in ɗan fita akwai wuri da nake so in je.
Ba dai fita za ka yi ba.
Ta zai yau na yi wani sabon kamu kuma ina so mu kulla wani alaƙa mai ƙarfi sa nake so.
Ba ka raina ruwa.
Ai ruwa kowane iri ne sai dai ki je ni na yi iyo tsundum na fito.
To magana gaskiya. Babu inda za ka je. Ni ma na zo maka da wata harka.
Allah.
Idan ka iya allonka ka wanke ka sha.
Wai ni wannan yarinyar
Eh.
ban ji motsin ta a gidan nan ba, tana ina ne?
Wala sun fita ita da ƙawarta.
To da izinin wa?
Eh to ni na ba ta izinin fita saboda lokacin ba haka nan.
Halima, kin ga abin da nake hange daban, ke abin da yake kallo daban. Ba fa na son wannan yawace yawacen na yarinyar nan ba fa daidai ba ne ba. Yarinya ana dab da daura aurenta ta fita ta riƙa irin wannan yawo nan kan fa mu zo nan gaba muna takaici ba.
Dama ai ba wani waje suka je ba, maganar bikinta ne suke ta shirye-shiryen bikin, yanzu ma sun tafi rabon anko ne.
To gaskiya ba na son irin wannan, ya kamata ta tsaye da kafafunta.
To ka yi haƙuri. Ga da lafiya.
Sofi, Sofi. Sofi. Amma wannan baiwar Allah ba makarantar ku ɗaya da ita ba ko?
Ba makarantar mu ɗaya ba, me ka gani?
Amma gani ne ba irin karatu ɗaya kuke da ita.
Ba makaranta ɗaya ba ne.
Amma zan samu mata admission, za ta shiga makaranta.
To ni zan biya kuɗin admission ɗin.
Da tsada fa.
Eh.
Ko kuɗin motar zuwa samun admission ɗin yana da tsada.
Haba, haba. Ai baki sani ba. Ai darajarta ta kai da kimarta da kuma irin zubin da Allah ya mata. Don haka ne, ko nawa ne zan iya biya a kanta.
Za su kai 100,000 fa.
Ashe ba tsada da yawa. 100,000 kacal? Ba na akan namba da.
To shi ke.
Ki tura min akan namba.
Na tura ma.
Na tura miki. To ina so a bani mukullin da zan fara buɗe ajin farko.
Abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ‘yan uwa da abokan arziki, sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Wallahi tallahi jira ya ƙare wannan shahararriyar waƙa ta mai suna Juya. Yau za mu sake ta a DZ Hausa TV ƙarfe 8 na daren yau. Ku kalla, ku danna mana subscribing, ku yi mana comment, ku yi mana sharing community ga masu YouTube. Yawwa! Waƙan nan in ka kalle ta daga farko zuwa ƙarshe akwai kyauta ta musamman ga wasu tambayoyi da za a yi maka a cikin wannan waƙar. Don haka ku tara yau ƙarfe 8 ɗin daren nan, sanarwa ce ta musamman daga ni mai waƙar Juya. Ke Farida juya, ke Habiba juya, ina Amira juya. Waƙa ce mai daɗin daɗi, mai daɗin ɗanɗano, mai daɗin ji. Don haka ku tara yau, insha Allahu za ku samu cikakkiyar full ɗin waƙan nan ƙarfe 8. Na gaida masoya kudu da arewa, gabas da yamma, ana taron tare ku ne mu mun zama ku. Gaisuwa da fatan alkhairi, to Allah ya sa mu dace. Kowa bukatun sa na alkhairi Allah ya biya masa, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin dan arzikin shugaba jagaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka, alhamdulillah ala kulli halin. Na gaishe ku, sai an jima ku, mu huta lafiya.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai, mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Allah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya haƙuri Allah ba wani dan abu a hannunka ka to hannunka rabbana atina daɗi.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wuri.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi mun.
Uban magaji, uban magajiya.
Ku duba ni fa gangaren kafu gwani.
Kuma na ce I love you, amma ban karasa ba.
Baban Kun ga kusa da ni take, kun gani take so.
I love you, amma ban karasa ba.
Amma kuma an yi ban shiga hannun 'yan kidnapping kin ce su je su ci gaba da riƙe shi ba.
Oh, sanan ka dogara, sanan ka dogara. Inda Adamu ne ta ishe mu ni da kai.
Riga da wando kuwa, sabiya ce ni. Yanzu Hassan Karan Ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyanmu da faɗin duniya. Ina so 'yan kallo masu kallon mu a daidai wannan lokacin su gaya mun wa suka fi so a cikin tsakanin Kamaye da Malam na Ta'ala.
A'a, ke wa kika so ba ruwan yan kallo. Ke ne wa A'a, kar ku yadda.
Ni mai maza biyu ce. Eh, ni mai maza biyu ce.
Billahi zikar ku yadda soki bulutsu kwange za ta yi. Ita ta faɗa wa ta so.
'Yan kallo kuma ku tantance.
Shi Kamaye ɗan kasuwa ne, na Ta'ala malami ne.
Mana gaskiya.
Kunga ku yi tsayi ku yi hankali.
Kai mijin hajiya ya ne?